Labaran za ji cewar ƙungiyar ƙwadago za ta sake yin nazari kan shirinta na tafiya yajin aiki. Jama'ar Kano sun bayyana ra'ayoyinsu kan jawabin da shugaban ƙasa ya wa 'yan ƙasa kan halin da ake ciki. Daidai lokacin da gwamnatin Kano ta sauke shugabannin wasu asibitoci guda uku tare da dakatar da wasu likitoci da ma'aikatan jinya. Da ƙetare ko wani hari da aka kai wa ofishin jakadancin ƙasar Sweden a can Turkiyya ya yi sanadin jikkata wata ma'aikaciya. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da almuru, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Talata kenan, 14 ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Ɗaya kenan ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Ga labaran bi da bi, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Bari so mu shafa kan labaran daga can Abuja, inda yanzu haka labaran da ke iske muke bayyana cewar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da dangoginta na shirin sake nazari kan shirin su na tsunduma yajin aiki da za su fara daga gobe. Sakataren ƙungiyar Emma Obaja shine ya bayyana haka fadar shugaban ƙasa jim kaɗan bayan kammala wani zama da suka yi da kwamitin raba tallafin rage raɗin janye tallafin man fetur na fadar shugaban ƙasa. Ya ce matakan da gwamnatin tarayya ta bullo da su abun maraba ne. Bugu da ƙari, ya ce ƙungiyar za ta tuntuɓi sauran takwarorinta kafin tsakar daren yau domin ɗaukar matsaya guda ɗaya kan matakin da za su ɗauka a gobe. Kazalika, shi ma shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya ce abubuwan da aka tattauna sun yi armashi, kuma yana da yaƙinin cewar ƙungiyar kwadagon za ta sake tunani bayan sauran jawabin da shugaban ƙasa ya ma 'yan Najeriya a jiya. To wannan dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar matuƙa baburan ayyar da sanwa nan jihar Kano suka bayyana goyon bayan su ga yajin aiki da ƙasa da ƙungiyar ƙwadago ke shirin fara yi daga gobe, muddin shirin nasu ya tabbata zahirance. Shugaban ƙungiyar Mubarak Rabiu shine ya bayyana haka wani saƙon murya da ya aiko a Arewa Rediyo. Rabiu ya tabbatar da cewar mambobin ƙungiyar za su janye aikin su baki ɗaya daga gobe matuƙar aka tafi yajin aiki. A cewar sa, ce tallafin man fetur ya mummunan tasiri ga sana'ar su ta da kullum. To nan ma dai haɗaɗɗiyar ƙungiyar dillalan sayar da shanu da kayan abinci ta ƙasa ta umarci ɗaukacin 'ya'yanta da su tsayar da dukkanin ayyukansu daga gobe Laraba domin bin son ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa na tafiya yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Dr. Muhammad Tahir, wanda ya ba da wannan umarni yayin gana wasu da wakilin Nura Haruna Mudi ta wayar hannu, ya ce ɗaukar matakin ya zama wajibi sakamakon matsin rayuwa da 'yan Najeriya ke fuskanta. Ya kuma naɗa Alhaji Sani Ɗan Amarawa, shugaban amintattu na ƙungiyar, a matsayin jami'i da ya sanya ido kan tafiya yajin aikin da ƙungiyar za ta fara a faɗin ƙasa a nan Kano. Jama'a na ci gaba da tofa albarkacin bakin su kan jawabin da shugaban ƙasa Bola Tinubu gabatar wa 'yan ƙasa a jiya. Wasu mazauna birnin Kano sun ce ba su da ƙwarin gwiwar cewa shugaban ƙasar zai cika alƙawuran da ya ɗauka. A hirarsu da wakiliyarmu sun bayyana cewa rashin cika alƙawarin abu ne da ya zama al'ada tsakanin shugabannin ƙasa da suka gabata, ba tun a wannan lokaci ba.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa. Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma. Sai gashi wasu manoma sun shafe
Kazalika sun bayyana cewar duk irin tallafin da shugaban ƙasar zai samar ba zai je ga talakawan ƙasar nan ba, kasancewar wasu manyan jami'an gwamnati su ne ke wa tsarin zagon ƙasa ta da arzuta kansu da masoyansu, kamar yadda aka gani a zamanin annobar corona. Hukumar lura da asibitoci ta jihar Kano ta amince da sauke shugabannin asibitocin Imam Wali da asibitin Abubakar Imam da ke kula da masu lalurar mafitsara da kuma asibitin kula da masu juna biyu na Nuhu Bamalli, tare da maye gurbin su da wasu ba tare da ɓata wani lokaci ba. Haka zalika, babban sakataren hukumar Dr. Mansur Nagoda ya kuma amince da dakatar da daukacin likitoci da ma'aikatan jinya na asibitocin da suka yi aikin yammaci da kuma na dare a ranar Lahadin da ta gaba 30 ga watan Yulin jiya, sakamakon ƙyale ɗalibai a matsayin waɗanda suke kula da marasa lafiya.
Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata sanarwa da jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, Samira Suleiman, ta fitar, wadda aka raba manema labarai a yau a wannan rana. Bugu da ƙari, babban sakataren hukumar kula da asibitocin jihar Kano ya yi gargaɗin cewar hukumar ba za ta amince da 'yan sakaci a wajen aiki ko zuwa makare kuma barin wajen aiki ga duk wani likita da aka ɗauka aiki ba. Ya kuma ce duk wanda aka samu da irin wannan laifi zai fuskanci hukunci daidai da tanadin dokar aikin gwamnati. Sannan kuma ƙungiyar na mai sanya ido kan ayyukan majalisa, CISLAC a taƙaice, ta buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta ya ruɓanya lafta haraji a ɓangaren shigo da taba sigari da sauran abubuwa da ke illa ga lafiyar ɗan adam. Shugaban ƙungiyar, Awar Ibrahim Musa, wanda aka fi sani da Rafsanjani, shine ya wannan kira a yau yayin wani zaman tattaunawa da manema labarai a nan Kanon Dabo. Ya ce daidaita ɓangaren zai taimaka wajen getta fannin lafiya da kuma inganta tattalin arzikin Najeriya. Ya ce hukumar lafiya ta duniya WHO ta ce shan taba sigari na halaka mutane miliyan 6 a kowace shekara, yayin da adadin zai iya karuwa zuwa miliyan 8 nan da shekarar 2030 matuƙar ƙasashen duniya ba su ɗauki matakan da suka dace ba. Haka zalika, ƙungiyar ta CISLAC ta yi kira ga shugaban ƙasa da cika alkawarin da ya ɗauka na ƙara yawan kuɗi da ake warewa fannin lafiya da kuma lafta haraji mai ƙarfi akan taba sigari da kuma barasa. Sannan kuma Injiniya Ahmad Rufa'i Dagumawa da ya nemi takarar kujerar dan majalisar wakilai a zaɓen da ya gabata a ƙarshen jam'iyyar PDP ya Allah wadai da halin da ƙasar nan ta tsinci kanta a ɓangaren tattalin arzikin Najeriya. Daguma, wanda ya nemi takarar kujerar dan majalisar wakilai na Wudil da Garko a nan Kano, ya bayyana haka ne yayin hirarsa da manema labarai. Ya ko bayyana rashin jin daɗinsa game da ƙara farashin man fetur da tsarin manufofin tafiyar da canjin kuɗi da sauransu da gwamnati ta bullo da su.
Shine wanda 'yan bindiga suka kaddamar a cikin kasuwan garin Jama'are, headquarter ƙaramin hukumar Jama'are da ke jihar Bauchi, inda suka sace wani hamshakin ɗan kasuwa da kuma yin harbin kan mai uwa da wabi da ya janyo sanadiyar rasa ran wani matashi da kuma illata wasu mutanen. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, SP Muhammad Wakil, ya yi ƙarin haske kan batun a hirata da shi ta wayar tarho.
Abin da ya faru kamar ƙarfe 8:10
Wakilin mu Bashir Faruk Domin ya habarto mana Dagumawa na yin kira ga 'yan Najeriya, musamman 'yan jam'iyyar PDP, da su kasance masu bin doka sau da kafa, tare da yin kira ga shugaban kasa Tinubu ya ɗauki matakai akan yanayin da 'yan Najeriya ke ciki. A ƙoƙarinta na magance matsalar rushewar gine-gine da sauran bala'o'i, gwamnatin jihar Kano tana yin duba kan dokokin gine-gine a jihar nan wanda aka yi shekaru 30 da suka gabata. Da yake magana na taron wayar da kai na masu ruwa da tsaki na yini ɗaya a yau, manajan daraktan hukumar tsare-tsare tsara birane kenan ta jihar Kano, Ibrahim Yakubu, ya ce wannan yunkuri ya zama wajibi sakamakon yadda ake yin gine-gine ba bisa ƙa'ida ba. Yakubu ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su yi biyayya ga dokar da zarar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya sanya mata hannu akan wacce za a gyara, inda ya ce jihar nan ta jihar Kano kenan ta koyi darasi akan matsalar rushewar gine-gine a kai da ake samu a jihar Lagos da sauran wasu birane a Najeriya, kamar yadda ya yi ƙarin haske.
Akwai wani mai makami suka tura wasu suka je suka yi attacking ɗin wannan wajen. Ana idar da sallar mangariba can suka buɗe wuta a cikin kasuwa, kuma ranar kasuwa take ci. Suka hargutsa gari, mutane suka yi ta gudu, wasu suna faɗuwa suna jin ciwo, suna ta harba bindigogi sama sosai har ta kawo ga shi da kaddara shi wannan wanda yake kan keke yana tafiya, suna ga harbin ya ritsa da shi. Shi kuma wannan dan kasuwa da kuma yana da ƙoƙari yadda ya kamata, suka zo a nan gun sana'arsa suka ɗauke cinikinsa na wannan ranar wanda a
A nasa ɓangaren, kwamishinan ƙasa da tsare-tsarenta Adamu Kibiya ya sha alwashin kawo ƙarshen sayar da filaye ba bisa ƙa'ida ba da kuma yin awon igiya kenan.
Cewa ba ne matuƙar za a biya musu bukatun abin da suka su. Wannan ne shi ne abin da ya faru a cikin gari don kamar yadda na
Wani ganau da na zanta da shi ta wayar tarho, mazaunin garin Jama'are, ya yi bayani abin da ya ganewa idanunansa.
Sunana Usaini Magaji Sarkin Tiki.
Da misalin ƙarfe 8:15 suka zo su bakin shago.
Kasuwa?
Eh, kasuwa ba.
To kuke kallon za a iya magance matsalar awon gini a birnin Kano? Za ku iya leƙawa shafin mu na Facebook kan Arewa Radio 93.1 yanzu yanzu domin yin tsokaci kan labarin da ma sauran waɗanda kuke ji. A ɓangaren shari'a kuwa, mai shari'a Nicholas Oweibo na babbar kotun tarayya da ke zaman ta Lagos ya amince da buƙatar dakataccen gwamnan bankin Najeriya Godwin Emefiele na ba shi damar mika hukuncin ba da shi beli da kotu ta yanke ga shugaban hukumar tsaro ta farin kaya DSS Yusuf Bichi. Mai shari'a Oweibo ya ba da umarnin ne a yau biyo bayan da buƙatar da lauyar Emefiele Ogonna ya Sonuga ta gabatar a gaban kotu. Ranar 25 ga watan da ya gabata ne aka ba da belin dakataccen gwamnan bankin Najeriya akan kuɗi naira miliyan 20, sannan kuma ta ba da umarnin ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali na Ikoyi kafin ya cika sharaɗin ba da shi beli. Sai dai kuma hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta sake damƙe Godwin Emefiele tun daga harabar kotun da aka yi wannan zama. Sannan kuma kotun sauran kararrakin zaɓen shugaban kasa ta jingine hukunci akan karar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shigar, inda yake kalubalantar nasarar da shugaban kasa Bola Tinubu na jam'iyyar APC ya samu. Kotun ƙarƙashin jagorancin ma shari'a har guda biyar waɗanda wanda ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Haruna Tsammani ta jingine yanke hukuncin zuwa wani lokaci da za a sanar da waɗanda abin ya shafa nan gaba kaɗan. Atiku, wanda ya riƙe mataki matsayin mataimakin shugaban ƙasa daga shekarar 1999 zuwa 2007, ya halarci zaman kotun na wannan rana. Masu karar jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar Labour da 'yan takarar na buƙatar a soke ayyana Bola Tinubu a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka yi na 25 ga watan Fabrairun bana. Zauren majalisar dattawa ya kaure da hayaniya a wannan rana lokacin da ake tantance tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i a matsayin ɗaya daga cikin mutane da za a naɗa kan matsayin ministoci, yayin da wani sanata mai suna Sunday Karimi ya ce yana da ƙorafi a kansa. A jawabinsa, sanatan ya jawo hankalin 'yan uwansa 'yan majalisar dattawa kan ƙorafin da ya ce da shi akan tsohon gwamnan na Kaduna, wanda ya ce ya shafi magana tsaro da kuma haɗin kan ƙasa. Mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya karɓi bayanan sanatan, sai dai lokacin da shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya koma kan kujerarsa ta shugaba, ya yi gargaɗin cewar majalisar ba za ta amince da batutun da suka shafi tattauna batun tsaro ba. To a dai zauren majalisar dattawan, Sanata Abdulaziz Yari mai wakiltar Zamfara ta tsakiya ya yi wa tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El Rufai tambayoyi har guda uku da suka shafi ɓangaren lantarki. Sai dai kuma Sanata Dan Juma Goje da Sani Musa sun ce kamata a ƙyale tsohon gwamnan na Kaduna ya durƙusa wa majalisa ya fice abunsa. Kasancewar haka aka tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da tsohon gwamnan Kaduna ko kuwa Jigawa kenan Abubakar Badaru, wanda aka buƙace su su rankwafa majalisar sannan su masu tafiyar su. Sai dai duk da jayayya da aka samu tsakanin sanatocin, tsohon gwamnan na Kaduna ya zaɓi ba da amsoshin tambayoyin da aka yi masa a wannan majalisa a wannan rana. Ta wani labarin kuma, gwamna Biodun Oyebanji na jihar Ekiti ya bayyana jerin sunayen sabbin kwamishoni har guda 21 da masu baya shawara na musamman 14 da za su yi aiki tare da shi. Ya ce yunkurin nasa wani ɓangare ne na faɗaɗawa da kuma sake fasalin masu zartarwar jihar domin samun damar aiwatar da manufofin da gwamnati ta sanya gaba. Matakin da ya biyo ba nasarar tantance mutanen a matsayin kwamishoni da aka miƙa majalisar dokokin jihar a watan da ya gabata, da kuma amincewar majalisar na sahalewar gwamnan ƙarin masu ba shawara na musamman har guda 10. A cewar wata sanarwa da mai ba gwamnan shawara na musamman kan yaɗa labarai Yinka Oyebode ya fitar a yau, ya ce za a rantsar da kwamishonin ne tare da masu baiwa gwamna shawara ran Talatar makon gobe, 8 ga watan Agustan da muke ciki, a harabar gidan gwamnatin jihar da ke birnin Ado Ekiti. Hukumar agajin gaggawa ta jihar Lagos ta tabbatar da hatsarin da wani jirgi mai saukar ungulu a tsakar ranar yau. Wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar Olufemi Oke Osanyintolu ya fitar ya ce jirgin yana ɗauke da mutane huɗu, ciki har da matukinsa, wanda ya rikito da ƙarfe 4 na yammacin yau a gaban wani banki da ke Oba Akran a Ikeja da ke Lagos. Ya kuma ƙara da cewa an garzaya ɗaukacin fasinjoji da ke cikin jirgin zuwa asibiti domin samun kulawar gaggawa. Rundunar 'yan sandan jihar Borno ta ce yin amfani da motoci masu baƙin gilashi haramtacce ne a faɗin jihar baki ɗaya. Wata sanarwa da aka fitar a yau Ko kuma a jiya kenan, amma aka ganta wannan rana. Kakakin da 'yan sandan jihar Kamaluddin Sani ya ce yin amfani da rufaffen lambar mota an hana shi ma a jihar. Sani ya ce rundunar ta lura da cewar masu motocin suna amfani da baƙin gilashi da kuma rufe lambobinsu ba bisa ƙa'ida ba. Dakarun sojin ƙasar nan sun samu nasarar cafke mayaƙan IPOB har guda biyar a wani sumame da suka kai cikin wasu dazuka da ke jihohin Anambra da kuma jihar Imo. Wata sanarwar daraktan yaɗa labarai da Onyema Nwachukwu fitar ya ce an kaddamar da sumaman ne bayan samun bayanan sirri akan mayaƙan da ba da umarnin zaman gida a birnin Onitsha. Ya kuma bayyana cewar a yanzu haka sumaman da bataliyar rundunar 82 ke yi na ci gaba da yaƙi da dokar zaman gida da ƙungiyar ta IPOB ke sakawa a duk ranar Litinin, tare da ci gaba da kakkaɓe maɓoyarsu. Ya kuma yi kira ga al'ummar jihar da su yi watsi da dokar zaman gida ta tsawon makonni 2 da ƙungiyar ta IPOB ta saka a jihohinsu, tare da komawa kan kasuwancin su na yau da kullum. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 a zangon FM. Agogo na cewa ƙarfe 7 da mintuna 16 a Kabuga da ke cikin Kano da kuma Wailar, dukkanin sanan birnin Kano. Haka abun yake a can Katsina, Dutsen ma kenan, da ma Kaduna a arewacin tarayyar Najeriya. 6 kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. To za ku iya leƙawa da reshen mu na Facebook kan Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran da muke karantawa yanzu yanzu. Da ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Mozambique Filipe Nyusi ya buƙaci babbar kotun birnin London ta toshe duk wata kafa ta zarge-zargen da ake masa na karɓar kuɗaɗe ba bisa ƙa'ida ba, shari'ar da ƙasar ta kai wa wani take yi kenan da wani kamfanin ba da bashi na Credit Suisse da ake zargin an yi badakalar dala biliyan 2. Idan ba manta ba, shari'a ta haifar da binciken aikata laifuka kan shugaban ƙasar a London da suka shafi kamfanin na Credit Suisse. Ƙasar Mozambique da yana ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, inda take neman a sauke mata wasu basuka da ake bin ta wanda ta yi zargin an yi kumbiya-kumbiya wajen karɓar su. A sauran sassan duniya ko, wata ma'aikaciya a can Turkiya ta ji munanan raunuka wani hari na makami da aka kai ƙaramin ofishin jakadancin Sweden da ke lardin Izmir a yammacin ƙasar, kamar yadda mahukuntan ƙasar suka bayyana. Ofishin gwamnan yankin ya ce wani mai taɓin hankali ne ya kai farmakin a yankin Konak da ke Izmir a wannan rana. An kai harin ne a wajen ofishin jakadancin Sweden, kamar yadda kafar labarai ta TRT ta rawaito. Matar dai ta ji rauni, wadda ta kasance sakataren ofishin jakadanci a wannan wuri. Hukumomin Turkiya sun kama wanda ya kai harin da bindiga tare da kaddamar da bincike a kansa. To a ɓangaren na kasuwanci, hukumar kula da sufurin jiragen ruwa ta ƙasa ta ce za ta yi haɗin gwiwa kenan da hukumar da ke kare haƙoƙin masu sayan kayayyaki ta ƙasa domin samar da tsarin kare haƙƙin mai saye a ɓangaren sufurin jiragen ruwa. Sakataren hukumar Emmanuel Jime shine ya bayyana haka yau a Fafan jihar Lagos, ya wani taro na wayar da kan al'umma na masu ruwa da ke akan haƙoƙin masu saye a ɓangaren sufurin jiragen ruwa. Jime, wanda ya samu wakilcin daraktan kula da harkokin jama'a ta hukumar, uwar gida Adako Okam, ta ce wannan tsarin zai duba ne akan irin ƙalubale da masu ruwa tsaki suke fuskanta tare kuma da hanyar magance su. Ta kara da cewar haɗin gwiwar an fara shi ne tun daga shekarar 2020 baya sanya hannu kan wata yarjejeniya a tsakaninsu.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na wasanni, tawagar Super Falcons nan gida Najeriya za ta kece rani da Ingila a zagaye na 16 gasar cin kofin duniya ta mata ta shekarar 2023 da ake yi yanzu haka. Idan ba manta ba, jiya Najeriya ta zama ta biya rukunin ba da maki 5 bayan sun tashi babu ci a kara wadda suka yi da Ireland. Ingila, wadda ke riƙe da kofin nahiyar Turai, ta kammala gasar rukunin da da maki 9, yayin da Denmark ta samu maki 6 a matsayi na biyu. Haka zalika ƙasar Denmark ɗin za su kara da Australia mai masaukin baki a wasa na gaba. Idan ba manta ba dai, Najeriya ta lalasa Australia da ci 3-2 a wasan da suka yi a makon jiya wanda ya ɗauki hankalin 'yan kallo.
To da daddare Allah, ƙaramar hukumar Fagge a nan cikin birnin Kano da Koba Koriya Katsina da Katagum a Bauchi za su kasance ne cikin kaɗawar iska mai sanyi a bisa ma'aunin Celsius na 29 zuwa 34, inda za a samu hadari daga bisani. A kudancin Najeriya, uwa can Akwa Ibom da Owerri can Imo da kuma Obama a Oyo za su kasance cikin hasken rana, daga bisani a samu ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius na 28 zuwa 29.